Shi kuma musulmi musulmi ne, kuma musulmi halin kirki aka sani da shi.
To menene bambancin mai hankali da mara hankali?
To shi mara hankali komai zai iya yi.
To meye bambancin mai addini da mara addini?
Shi ne addini kullum za ka rinka ganin sa a nutsuwa, kuma ba abin da ya sa a gaba sai addini, sai hailala da salatin annabi shi ya sani.
To meye bambancin fari da ja kuma?
Shi kuma fari fari ne, shi kuma jaja ne.
Jajawur.
Eh.
To kai ka zauna a farinka, shi kuma fari duk inda yake alkhairi. Saboda haka a bai daɗi ya mana yawa. Abin da aka ce kyakkyawan ƙuri'a, kyakkyawa.
Gaskiya ne.
Kyakkyawa wato halattacciya, wacce ko aljanna aka lissafa wannan ƙuri'ar an san halattacciya ce, don gwalaci.
Gaskiya ne.
Ka ci ta, bayan ka ci ka tafi kotu, ko ba haka bane?
Haka ne.
Kotun nan ta tabbatar, ka ƙara tafiya, aka zungura, aka ce tafi kai. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mutanen da suka talauta a ƙasan nan kaɗai, billahi har su mutu da ƙyar ma ƙasa za ta karɓe su.
Har da ƙanin babanmu.
Kai Kai, barka ji in ka
Har da ƙanin babanmu ma ya gaya ma.
To idan ka ji gosulo.
Wallahi ya zare.
Kai mai sana'a.
An ganci sai dai ka ji yana gini na ana baba ka kwantar da hankalinka iya fili na. Wallahi yanzu yana nan gaba ɗaya hankalinsa ba a jikinsa yake ba.
Ka ji?
Kaga ku ai ta shafe mu mu.
To abin da yasa nake magana, ko a lahira ka gano gosulo, kana ganin inda aka fi taruwa, to an zo hisabin waɗannan mutanen.
Gaskiya ne.
Billahi lazi an zo sa hisabin wannan mutanen.
Gaskiya ne.
Shi yasa nake gaya maka, ka zauna lafiya. Idan Gawuna ya ci, mu yi addu'o'i kamar yadda ciyaman Rarara ya faɗa, kamar yadda na kalla ya faɗa.
Gaskiya ne.
Ya ce mu zauna lafiya, mu yanke yanke abin da Allah ya bamu mu yanka. In ma kaza kake da ita ka yanka, in ma ba ka da ita to ka je ciyaman Rarara ya baka ka yanka, ka koma gida ka zauna kai shiru. Abin da kawai ake so ka sha tamtam.
Gaskiya, tunda na ga shi yasa ake cewa kawai duk abin da babba zai hango, yaro ko da ya hauda na ba zai hango shi ba. Na yadda da shawara ka, ni ma zan tsaya a matsayin musulmin kirki, ba cin mutunci, ba zagi, ba musgunawa wani. Mu zo mu tafi a cikin mu gudu tare mu tsira tare.
Kuma Kano za ta sha mamaki.
Alfarma annabi.
Kano za ta sha mamaki.
Insha Allah.
Amma zan baka shawara mai sana'a, tunda na ga makocinku ne. Yanzu dan Allah kai ta ƙarya ilimi, za ka kai ilimi ƙasar waje, za ka kai waye ƙasar waje, amma a ce ƙauyen ku ya fi ko ina tallan man gyaɗa da zogale.
Wallahi
Kai sabilillahi yara ƙanana.
In dai ku haka ne, ba mutunci shiga maka.
To tallan ba ka gano ko wannan ba ne.
Wallahi Kaga yanzu tunda ka sa zuciya ta ma ta yi sanyi, yanzu za mu bi gwamnati sabuwa da addu'a bi iznillahi ta'ala.
Tallan ka gano abin jone jone ne.
Uzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul aminu biha wa la tu'minun innal ladzina utul ilma min qablihi idza yutla alaihim yakhruna ila dhqani sujada wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula wa yakhruna ila dhqani yabghuna wa yaziduhum khushu'a. Qul ud'u Allaha aw ud'u ar-rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna.
Allahu akbar.
ولا تجهر بصلاتك ولا تكافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا وكبره تكبيرا وكبره تكبيرا. Da albarkar annabi bijayi sayyidul wara.
Amin.
In Allah yadda sabuwar gwamnati insha Allah, wani wata ne kace?
A watan nan da muke ciki na Disamba.
Allah ya nuna mana.
Eh, kuma kaga ba yanzu kaga wannan abun, to shine har kullum bambancin Gawuna da kuma wayancan mutanen.
Gaskiya ne.
Kaga mu yan Gawuna da addu'a muka rufe, ko ba gaskiya bane?
Wallahi haka ne,
Su kuma da tsintsin murmura suka rufe, ko ba gaskiya bane? Abin da nake so, wai me za mu sha ne?
Yanzu mu tafi wajen Mr. President mu sha tamtam.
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 Ciyaman, za mu sha tamtam.
Za mu sha tamtam.
Idan an yi rantsuwa za mu sha.
Idan an yi rantsuwa kuma a raguna za mu je mu dirtse su wallahi.
Gawuna is coming.
In Allah ya yarda, Gawuna is coming.
Gawuna is coming.
Gawuna is coming.
To mu ba mu iya Yarbanci ba, kamar tunda mun ga yi ake yi, ana dan hada abu kuma ana yin Yarbanci, ana yin kuka, ana roƙon Tinubu wai da Yarbanci. To shi Tinubu baya kabilanci.
Gaskiya ne.
Amma Tinubu ya san Allah.
Gaskiya ne.
Kuma Tinubu ya san Annabi.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi
Kuma Tinubu masoyin Kano ne, masoyin jama'a Kano ne.
Gaskiya ne.
A don haka mu za mu yi da yaran mu.
Gaskiya Gaskiya, da yaran mu za mu yi.
Ko ba gaskiya ba ne? Yau wato Tinubu, ka duba Allah, ka duba Annabi, ko ba haka ba ne?
Tinubu.
Yadda muke son ka a Kano.
Tinubu.
Yawwa, eh.
Ka dubi Allah.
Yawwa.
Tunda ka san Allah. Ka dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
alaihi Wasallama, yawwa.
Ƙara samun.
Tinubu, dan Allah, dan manzon Allah, abinda muke so ka kawo mana Gawuna garin nan lami lafiya, kuma ka biyo shi da ayyuka na alkhairi da za a ba wa mutanen Kano mamaki.
Gaskiya ne.
Wannan shine abin da muke so.
Kuma a raka shi gidan gwamnati lami lafiya.
Yo kwa zo kawai ku ta mana dirka dirka, mu za ku ga drama fi sabilillahi.
Wallahi haka.
Dan wanka ce take Yarbanci, Wai za ta yi mutane
Sai da muka yi mata magana, mu sai da muka yi mata magana. muka ce ta iya bakinta, sai da muka ce ta iya bakinta.
Kuma shi wancan
Sai da baban mu ta ce ki iya bakinki, ki iya bakinki, ki daina shiga abin da babu ruwanki, ta ki.
To ka gani?
Kuma yanzu kaga, yanzu ba mamaki ma, yanzu kaga zai Gaskiya ne.
Sa ta akai. Sa ta akai.
Ba yin kanta bane.
Eh, wancan tarwaɗa uwar zillo.
Tarwaɗa.
Eh, wa wancan mai ruwan zubin alalan nan ma wannan. Wayo Allah, za mu sha.
Tam tam.